Sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da wannan kafa ta mai albarka ta Afirka TV 3 ta kirkiro domin gabatar da shi a kowanne mako sau biyu. Yawa, sau biyu za a dinga gabatarwa. Amma da yaushe zan ba wa abokan mu haƙuri cewa a shirin nan zai tashi daga wannan lokaci da muke ciki, za mu koma wani lokaci na daban. Eh, ai kun san an ce wai jiki da jini ko? Yawa, kuma an ce kana naka Allah yana nashi. To amma kuma abin da oh, Allah yana nashi ne ake cewa ko Allah yana tashi? Allah yana nashi ko? Yau kana taka Allah yana nashi. Yawa, to kuma kun san kamar da nace muku jiki da jini, ana yin kaza ana yin kaza, kuma uzurori suna ta zuwa kala daban-daban. So don haka dai zan faɗa mana cewa wannan lokaci zai tashi daga daidai wannan lokaci da muke ciki zuwa ga wani lokaci na daban. Amma kafin na faɗi wannan lokaci, abokaina zan dan ai mu dan ba su haƙuri ko? Yawa, kada kuma dama ai da daga yau ma shirin ma zai fara cewa a sabon lokacin, sai muka ga ai bai kamata kawai a canja wa mutane lokaci ba ko? Yawa, ya kamata sai an gaya musu ko? Yawa, kun san akwai abokanmu suna nan sun zira ido dama duk lokacin yana yi, wani yana nan a akwatin talabijin din shiga shi ma wani ya fara kira ma ina gani. To me yin kiran nan ya haƙuri, zan gaya mai sabon lokacin da za a dinga yi, amma daga yau ya tashi din kuma zai koma wancan lokaci din insha Allah a cikin satin nan. Shine me zan faɗi ranakun lokutan kuma sai in faɗa idan mun samu me mun saurari karatun Alkur'ani daga bakin abokina ko? Yawwa, to shikenan abokaina, kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri din, mun saba gaito muku abokai daga wurare daban-daban, kuma domin su zo su baje basirorinsu ko in ce su baje irin shawarorinsu da abubuwan da yara abokanmu za ku karu kuma ku kira, domin shirin kai tsaye ne kuma nan mu tana nan a buɗe, za ku kira kamar kullum ku ba da irin naku gudunmawoyin. Karatun Alkur'ani ne za ku yi, shawarwari ne za ku yi, za ku ba mu abokanmu, ko kuma hadisi ne, ko kuma wani abubuwa, kai ko da ma tatsuniya ce ma ko? Yawa, mutum in ya kira inda tunda ai tatsuniya ma ai tana da me ake cewa fa'ida ko? Yawa, ana cewa tatsuniyar gizo da koki ko? Yawa, daga ƙarshe sai a ce mai gizo ba shi da kirki ko? Yawa, gizo mai fitina ne. A wani lokacin kuma sai a ce mai gizo yana da kirki, koki ce take da zalunci tana kaza ko? Kun ga me tana koyar da abubuwa kala daban-daban. To ko da ma tatsuniya ce mai fa'ida, sai mutum zai iya kira ya gaya mana. So abokaina, za mu je kai tsaye domin mu saurari karatun Alkur'ani mabuɗin kunne a wannan shiri din daga bakin wa? Barin abokina, kai zaka biya min karatun Alkur'ani. Bismillah, ka gaya abokanmu sunanka sai kuma ka biya mana karatun Alkur'ani ma ta yassara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ahmad Shu'aibu Talba. Shekara ta 11. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman allama al-Qur'an. Khalaqal insan allamahul bayan. Ash-shamsu wal qamaru bihusban. Wan najmu wash-shajaru yasjudan. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan. Alla tadghaw fil mizan. Wa aqimul wazna bil qist wa la tufsidul mizan.
Masha Allah, masha Allah. To muna godiya ƙwarai abokinmu da wannan karatu ko? Zan dawo kanka yau daga baya. Abokanmu dai kun ji dai kaɗan daga cikin abokan namu da muka gaito a cikin wannan shiri din. Gashi nan daga ganin su dai dama me ka gani ga wani abokina nan sai dariya yake yana ta wannan Abdulrahman ko? Yawa, akwai Abdulrahman. Kun ga ka san Abdulrahman suna ne nawa? Eh, ɗaya daga cikin sunayen wa? Allah ko Asma'ullahi husna ko? Shine me Ar-Rahmanu ko? Yawa, sunanka a faɗa wa kadda su ce wai ni na faɗa, ba sunanka ba ne. Ga yawa abokanmu ya sunanka.
Sunana biyar.
Sunanka biyar? La ha'ila, kun ji akwai suna biyar dama? A'a, ni dai na san tsa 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 bai gane ba ne ba. Ni dai na san akwai wanda ake kira da me Muhammad Awwal ko? Akwai mai Muhammad Sani, akwai Muhammad wa? Muhammad ni ko? Yawa, waye Muhammad ni? Na uku ko? Muhammad wa? Salisu ko? Yawa, to kuma shi ya ce sunan shi na biyar, ma'ana kana nufin sunanka Muhammad Khamis ko wa? Eh, ba sunanka Muhammad Khamis ba? To ga wa abokan ya sunanka, ga wa abokan ya sunanka.
Sunana Abdurrahman.
Yawwa, Abdurrahman, Abdurrahman sunan wa? Da ɗaya daga cikin sunayen Allah ko? To kai ma daure ta karkare ka biya mana ko da kul huwallahu ce. A ɗan ɗaga, ɗan ɗaga, baka ga inda abokina wancan ya ba?
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad.
Masha Allah, masha Allah. To ka gani abokina da nishaɗin shi ya shigo cikin wannan shiri din. Abokina dai kuna ji kaɗan daga cikin bakin namu, ga wani nan yana nan yayi shuru, kuma ga masu kira suna ta kira. To abokaina dai kamar yadda na faɗa dai layin da yana nan kai tsaye, ko in ce yana nan a buɗe. Wannan baki namu da muke tare da su gashi kun ji karatun Alkur'ani daga gare su. Baki ne da suka taso daga ina, za mu ji daga gurin wata daga ciki daga ina suke wannan baki. Sannan ga ku kuma kuna ta kira, gashi nan naga wani ya kira daga Nijar, amma bana so ne in fara ɗaga waya yanzu saboda me in bawa abokaina baki na dama su ma su dan kuji su waye masu tukunna ko da kuma irin sakonnin da kuma abubuwan da suke ɗauke da shi a cikin wannan shiri din. Shirin dai kamar yadda na faɗa cewa zai tashi daga wannan shiri daga wannan rana din zuwa ga wasu ranaku guda biyu a mako. Ita ce ranar yaushe? Ranar Talata da kuma ranar yaushe? Da ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. Sannan wannan shiri zai fara daga wannan ranar Alhamis din daga misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na agogon Najeriya da Nijar, ko shine ƙarfe 3 daidai agogon ina, agogon Makkatul Mukarrama. Don haka dai abokai na ku kiyaye, ko in ce ku riƙe. Wannan shiri zai tashi daga ƙarfe 3 kamar yadda ya saba a ranar Litinin. Zai yi me? Zai yi tsallan baɗake ko yawa a rana ɗaya tsallake ko ran yaushe ake, ranar Litinin ake yi ko yawa, sai tsalle, an ce tsalle dubu ake, sai ɗaya ake a fada ko sai a dubu ba fito ba ko. To mu za mu fito din da yawa yawa yawa. In mu muka ɗan yi tsalle ɗan tugul sai muka fada a wace rana? Ranar Talata ko. Sai muka ƙara yin wani tsallen guda nawa? Guda biyu ko. Shine mai muka tsallake ranar yaushe? Laraba ko. Sai kuma muka tafi ina? Ranar Alhamis, duk dai da misalin ƙarfe 1. Don haka dai abokaina ku tara mu a wannan makon bayan wannan shiri idan mun gabatar ranar Alhamis da misalin ƙarfe nawa? Ƙarfe 1 idan Allah ya kai mu tare da wasu bakin. To wannan baki nawa gashi kamar yadda na faɗa cewa zan fara jin ɗaya dai mutum biyu sun gaya mana sunansu. To bari in koma hannun dama in ji ɗaya bakuwar ita kuma da muke tare da ita ya sunanta, sai kuma yi mata tambaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hauwa Shaibu Talba, shekara ta 12.
To masha Allah, Hawa'u daga wani gari ma kike? Kin san wannan shirin muna gaito ko in ce baki suna zuwa mana, wasu su zo daga Katsina, wasu daga Bauchi, wasu daga wurare daban-daban. A ke daga wani gari kika zo wannan shiri din?
Daga Jigawa.
Au to daga garin Jigawa. To kun ji abokaina, an mun fara samun ma abokanmu da suke garin Jigawa, kai state Jigawa ka gaskiya. To muna mun kula dai marhaban da wannan zuwa din a ƙawata. To abokaina gashi barin dan ji wani dan babban abokin nawa ko kafin na dawo kanki ko in ji me kike ɗauke da shi.
Masallaci.
Na'am, ya sunanka? Eh la kunga dan mai me ka faɗa, me kace sunanka?
Sunana da sunani.
Na'am, la sunana ko yawa ka gani dai na ce sunana wa ni sunana wa Salisu ko, kai kuma fa ya sunanka?
Abdulrahim.
Yawa
Sunana Abdulrahim.
Yawa an tuna ma kai, ya sani so yake ya ta karkare sai ya faɗa domin aji. Sunana Abdurrahim ko Abdurrahim. Yawwa to Abdurrahim mun gode da wannan zuwa naka cikin wannan shiri din. Kaji ko Allah ya ma albarka, kaji da fatan ka dage yau kuma in ka dinga yin karatu sosai. Kaji ko Abdurrahim, Allah ya ma albarka. To bari in je ɗaya abokin nawa wanda bai faɗa mana sunan shi ba.
Abdulaziz.
Allah to ai kai kawai ka dinga bari kana faɗa musu, ka bari su faɗa mana da sunan su man da kansu man. Ko kuwa ya sunanka abokina?
Assalamu alaikum, sunana Abdulaziz Shaibu Talba.
To masha Allah, Abdulwa?
Abdulaziz.
To Abdulaziz, Allah ta'ala ya izzanta ka, kaji ko? Yawwa to mun gode ƙwarai wannan baki namu. To bari mu ji shi ma wani wanda yake kan tarangaho gashi ana ta kira, bari mu ji wane ne shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To ni dai ana ji na akwatin talabijin, kuma dai gaskiya kun ga yan ana ji akwatin talabijin ai za a yi faɗa ko? Yawa to ba ma san network su faɗa ko? Wane muke tare? To kun gani ko kun gani faɗan da ba ma so. Kun ga dama na sha gaya abokanmu idan aka kira waya ko yawa kada mutum ya dinga yin magana ko yawa aji ya dinga jin kanshi a talabijin, ya ji ni kamar ni da shi muna yin magana ko shine sai jina. Amma yana ji a talabijin ɗin nan sai ai faɗa. Shine faɗan nan da muka ce me, sai network din waya da network din talabijin sai su faɗa. Sai wa sai network din talabijin, tunda ai talabijin ai tafi waya girma ko, to waye zai fi wani ƙarfi? Kun ga talabijin sai ta dirmewa, sai ta dirme me yake da suna waya, kun gani sai a samu matsala. To ga wani dai bar mu ji wani ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Ga yaro zai karatu.
To shikenan a bashi yayi karatu, muna jin shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aha.
Yawa, ina jin ka, wane ne, wa sunanka?
Abubakar.
To Abubakar, daga wani gari?
Damaturu.
To daga Damaturu Yobe kenan. To Allah ya ma albarka. Yi karatun, an ce ka za ka yi karatu ko? To yi mana karatun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Masha Allah, masha Allah abokina.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك ranar yayar ma za ta yi.
To shikenan, mun gode ƙwarai. A ba mu yayin tashi sai ta yi a gurguje ko, saboda muna da baki a shirin domin mu ji mai sako.
Sunana Hafsat.
To Hafsat daga garin Damaturu ko Yobe?
Daga Damaturu.
Yawwa, to Hafsat, ke ma karatu zaki ko me zaki?
Karatu.
To bismillah Hafsat, bismillah, muna jinki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Masha Allah, masha Allah. To Hafsa, zan miki tambaya guda ɗaya. Kin ji ai ranar da muka ce wannan shirin zai koma ko? Da wannan rana da wannan rana? Wannan rana da wannan rana?
Ranar Litinin da ƙarfe 1 sai da Alhamis da ƙarfe
La, to ranar Talata ne, ranar Talata ne da ƙarfe 1 da kuma ranar yaushe? Ranar Alhamis da ƙarfe 1. Na'am?
1.
Hello? To bismillah, ya sunanka? To kun ji, to muna godiya ƙwarai yan wannan gida abokanmu dai, kamar yadda na tunatar da su cewa kun ji ita Hafsa hatta ce ranar yaushe, Litinin ko? To ba Litinin ba ne ba kamar yadda muka faɗa ko, Talata ne da yaushe? Da ranar Alhamis. To don haka dai ku tare mu a wannan ranaku din, kuma shirin zai fara tun daga ranar wannan Alhamis din mai zuwa idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. To abokaina da muke tare da ku, bari in fara jin dai na kowa dai wannan sako ke ɗauke da shi a cikin wannan shiri din. Ma'ana dai na san dai da farko ma dai tukunna, kana kallon wannan shiri din? Ka taɓa kallon wannan shiri din? Yawwa, to shikenan, kai wannan irin sako kake din? Me yasa ma yau dai ga ka a cikin wannan shiri din ko? Na san kana ta burin a ce ga ka ka shigo cikin shirin ko? To me yasa kake so ka shigo shirin? Ka shigo ka kasance ga ka a ganka kai ma a talabijin kamar yadda ake ganin sauran yara ko? Yawwa, to shikenan. Na kaga ka yi mana karatu na Alkur'ani mai girma kuma mai daɗi. Izin kama nawa tukunna?
Izu na 6.
Izin ka 6, kai ƙarsami? Masha Allah, kai to Allah ya albarka. To me yasa kake so ka shigo wannan shiri din da ake? Sannan kuma ma shin wai me kake so ka zama ne? Ai kana zuwa makaranta ko? Yawwa, to in kai karatu makarantar boko ko kuma kana zuwa makarantar islamiyya ko? To me kake so ka zama a in ka gama wannan karatu din?
Businessman.
Businessman, masha Allah, ɗan kasuwa kenan.
Eh.
Ko ɗan kasuwa irin wanda zai siya abu a cikin gida ya to, ko kuma international wannan wanda zai dinga hawa jirgi yana tafiye-tafiye?
Wanda zai dinga hawa jirgi yana tafiye-tafiye.
Masha Allah, masha Allah. To ka gaskiya, to saboda me kake so ka yi wannan business din?
Saboda in babana ya tsufa zan iya taimakansa.
Kai masha Allah, to wannan kudiri naka kudiri ne mai kyau, da fatan zaka dage. Amma to shin a makaranta dai kana ƙoƙari ko?
Eh.
Yau ma'ana dai kana so ka karanta mai business administration ko?
Mm.
A jami'a kenan idan ka gama ko?
Eh.
Yau to ka dage sosai ka zama mai businessman, sannan kuma wanda ya karatu kai ka zama ma professor ma akan fage din, kaji ko?
To.
Yau to Allah ya albarka. Bawa ɗaya daga cikin ƙawayen mu ji ita kuma ta gaya mana, Hawwa'u. Ko ke ma ai kina kallon wannan shiri din ko? Yau kin ga a shirin nan wani zai kira ya ce shi yana so ya zama soja, wani ya ce yana so ya zama ɗan sanda, wani ya ce yana so ya zama ma malamin makaranta ko? Yau wanda ni ya fi burge ni duk wanda ya ce zai zama malamin makaranta ko? Yau saboda me ai sai a dinga ganin wai malamin makaranta ba wani abu ne ba, ko malamin makaranta ai yana da muhimmanci ko? Waye baban soja? Malamin makaranta ko? Waye baban ɗan sanda? Kai waye baban shugaban ƙasa ma?
Malamin
Malam makaranta. Kowa sai da malami ya karantar da shi tukun sannan ya zama wancan ko? Yawa, to kuma to shi yasa wannan irin abin ai da mutane suke kowa ya ce zai zama kaza kaza ba zai zama malami, shi yasa ake lalata karatun ma ai ko? Yawa, mu kuma burin mu shine mai karatu ya zama to yayi kima ko yayi abin nan, ba a rena shi ba kamar yadda ake rena shi ko? Bini bini kaɗan a ce ba za a je makaranta ba. Ga ma ni wannan abin ma ni yana ɓata min rai ma muna yara. Ga gashi ma ni ke ma zan ma wannan tambayan ma yanzu ana an ce ana yin wani hutu, shin ya kika ji da wannan hutun da ake?
Ban ji daɗi ba.
To kin saboda me baki ji daɗi ba?
Saboda an tsayar da mu daga makaranta.
Kin gani an tsaye da mu, kun ga me kuma mu ne mai manyan gobe ko?
Eh.
Wanda ya kamata a ce mai kyau wani kira to zaki domin ga wayanda suke da haƙƙi akan cewa lalle abin nan ɗin.
Don Allah a buɗe mana makarantunmu.
Yawwa, a sa wasu matakai wanda suke na kariya ga irin abubuwan da ke damun mutane ko? Yawwa, sannan a buɗe makaranta domin me mu samu ci gaba ko? Yawwa, to shikenan yanzu ke tambayar da zan miki, gashi dai ana hutu a cikin gida. Yawwa, kuma na san cewa akwai abubuwa da ya kamata da yawa a ce yara sun yi a gida ko? Yawwa, to dan ba su shawara wa me ya kamata a ce sun yi a cikin gida maimakon mutum ya zauna ya ta bacci ko ya zauna ya ta kaza, akwai abubuwan da ya kamata a ce mutum ya yi ko?
Eh.
To dan gaya mana, ki ba wa abokan mu shawara.
Ku ringa karatu, sannan kuma ku ringa taya babanninku aiki da kuma yin wannan yin karatu.
Kin ga a aiki iri daban-daban ne ko? Na san cewa akwai yaran da kwata-kwata ma wani zaki ga ko shara ma an ce sai dinga yin tsimburin burin ko? Yau wani an ce shara kawai sai dan share can sai can sai can ko? Sannan akwai girki, akwai kaza, akwai kaza. Ke wanne kika iya a ciki kuma kike taya mama?
Ina taya ta aikin gida, ina taya ta girki.
Au, kai hakin iya girki ma? Kai masha Allah, to gaskiya zan dawo kanki zaki koya mana mashin wani girki. Na san dai watakila a cikin girke-girke akwai girki, ana yin shinkafa da wake ko? Ana yin shinkafa mai ana yauwa, ana yin tuwo ko? Ana yin me? Ana dafa doya, ana abubuwa dai kala daban-daban ko? To ke wanne irin abinci kika fi kwarewa kuma kika fi jin daɗin shi, kika fi iya shi?
Tuwo.
La, tuwo? Kai kana son cin tuwo? Eh? Kana son cin tuwo? Abokina kana son cin tuwo? A gaskiya ni tuwo ban cika cin tuwo ba gaskiya. To shikenan dai zaki koya mana yadda ake yin tuwo da miya, wace irin miya?
Busasshiyar kuɓewa.
La ilaha illa kai, ana samun ta ko yanzu? Kai eh, to ana gani ɗanya nake gani ne a wurin masu sai da kayan miya yanzu. To shikenan za mu dawo kanki sai ki koya mana wannan abinci din. Yauwa, to abokina kai kuma fa me ka iya wasa? Eh, to wanne irin wasa ka iya? Gaya min. Kana zuwa makaranta? Eh, to me ake koya ma? Gaya min me ake koya ma. Karatu? To wani irin karatu? Dan biya man dan kaɗan, ka daina kallon su, su suke kallon ko wayannan kyamarorin ko shi yasa kake wannan ko? To dan ta karkare ta karkare ka dan biya man ko da alhamdulillahi rabbil alamin dan biya inji. In yi kai kun ga tsoro yake, kamar yake gani yana jin tsoro, kun ga ya kasa yin magana sai dariya yake yana murmusawa. To shikenan zaka sa abokanmu za su ma dariya. Dan biya musu, dan biya musu su gani kasu ce ai baka magana, ka iya maganan ka na sani ai ko? Yawwa, to dan biya, dan biya. In yi kai kun ga to shikenan bari dai za mu dawo kanka, bari in dawo kan abokina guda ɗaya, amma ga wani yana kira a waya, ya kamata mu ɗaga ko tun da sai kira suke ko? Yau sai in koma kan abokina wannan. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare? Daga ina kuma?
Wa alaikum salam, yaro ne gashi.
To shikenan a bashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam abokina daga ina?
Mus'ab Muhammad daga Saminaka.
To masha Allah, Musa Muhammad daga Saminaka ta Kaduna ko kuma ta wancan ɗaya garin?
Saminaka.
To Saminaka ta Kaduna ko?
Eh.
Yawwa, to Musa Muhammad ga karatu za ka yi ko kuma me za ka yi? Kana ai zuwa makaranta ko?
Ta Kaduna.
Yawwa, to Allah ya ma albarka. Kaji da fatan za ka dage kuma ka ko To bismillah, bismillah.
Zan yi karatu. Eh.
To bismillah, bismillah, muna jin ka.
Zan yi karatu.
To muna jin ka ai Musa ko ka yi karatun ka, muna jin ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ta ta ta. Ya ƙanina Khalid.
Masha Allah. To Musa, mun gode ƙwarai, a bashi Khalid din, kaji?
Ya ƙi magana.
Yawwa, to ya ki magana. To Musa abu, ai kai na san kana zuwa makaranta kuma ana aiken ka a gida kana zuwa ko?
Eh.
Yawwa, to da fatan ka ji nasihar da ne a wancan satin, ka ji ta?
Eh.
Ka ji nasihar da shawarar da na ba abokan mu yara a wancan satin? Eh? To shikenan, wace nasiha ce ne wa yara cewa idan suna tafiya wani ya kira su nace ko yawa su koyi me, su koyi ƙuya ko yawa ƙuya amma me?
Ban ji wancan satin.
Yawa, to wa baka ji ba. To nasiha da na bawa abokanmu da wannan din shine su koyi ƙuya. Idan mutum baka san shi bai kira ka kana tafiya kana yaro, ka gudu, kakkaje, ka ji ko? Yace zai aike ka, in kakkaje, ka ji ko? Kakka yadda ya kama ka yi wannan ɗinka, ka ji ko? Yawwa Musa, ka ji?
Ta.
Yawwa, to ai amma dai ka ji kuma ranakun da muka ce mun canja wannan shiri din ko?
Ta.
Su ne ranar yaushe?
Ta. Eh.
Mun canja ranakun wannan shiri.
Ran Talata.
Ranar Talata da ranar yaushe kuma?
Ran Talata.
Yawwa, da ranar Alhamis ko?
Eh.
Da ranar Alhamis ko? Da ƙarfe 1 na rana. To Allah ya ma albarka.
Da Alhamis.
To Allah ya muku albarka. Ka ce an gode wa mama kaji da ta kira ma abin nan, kaji? Kuma ka dage da karatu, kaka dinga fitina.
Eh.
Yawwa, to Allah ya ma albarka, mun gode mu kaji. To kun ji abokina Masa Abu daga ina, daga garin Saminaka ko? To wannan shirin ka da wata ran dai na san insha Allah Masa Abu shi ma zai kasance zai tsinci kanshi a cikin wannan shiri din. Abin nan dan da yawa mutane sai su ta ce muna so mu zo, muna so mu zo. To abokaina, shirin nan dai kamar yadda na faɗa, shiri ne na musamman ga mu yara ko? Yawa, mu zo mu baje irin kolin mu da ake cewa ana wai trade fire a yanzu ko? Yawa, na baje abubuwa na al'ada da abubuwa na siyasiya ko? To mu a wannan shirin baje koli muke na me, na basira ko? Yawa, da haka muna kira ma ko in ce muna ma abin nan duk wanda ya san cewa irin yana da wani irin talented, irin kamar mai baiwa ko yana da wani baiwa akan wani abu, kere-kere ne ko kaza ko menene da sauransu, so za mu iya gaito shi cikin wannan shirin domin ya zo ya baje irin wannan kolin nashi. Matukar yaro ne ko? Yau kun san akwai yara, akwai wani yaro da na gani ya iya kera jirgi, ya kera yan mota, kuma da mu ma kanmu muna yara ko yanzu kuna yi, barbaran tambaye ma abokina, ai irin akwai irin wasanni da ake na yara ko? Sai kaga wani ya kera mota ko ta sille, wani ya kera mota, yawwa, jirgin fefa, wani ya kera me,
Eh. Eh, wani ya ƙera jirgin fefa. Motar kwali ma wani yana iya ƙerawa.
To ka gani irin wannan abubuwan muke so abokan mu ku zo ku dinga koya ma abokan mu yara ko? Yawwa, a zo a dinga koya musu saboda me su iya.
Eh.
A haka ne ake samun me wani kai tukuna ma me kake so ka zama tukun, tunda na ji ka san irin wannan abubuwan.
Ni?
Eh, soja, kai masha Allah, to mun samu soja lalle, shi yasa na ganka da ƙarfi ƙarfin ka kake wannan ko?
Soja.
Yawwa, to amma me yasa kake so ka zama soja?
Sabida in ringa taimakar 'yan uwanmu da ƙasanmu da garinmu.
Yawwa, masha Allah, saboda kuma musamman wannan matsala da muke fama da ita na rashin me,
Na rashin tsaro da kidnapping ɗin nan.
yau, to Allah ta'ala ya baka iko ya kuma ƙarfafi gwiwa ka kaji. Yawwa, to kuma da fatan zaka dage. Ka san ai sojan ma ana so mutum ya yi karatu ko?
Eh.
To amma me kake so kai ka karanta a karatu?
Eh.
Wane irin me kake so ka karanta a karatu? Ka san wani zai karanta me, kaga shi abokin ya ce business administration yake so ya karanta ko? Saboda yana so ya zama businessman.
Eh.
Wani zai ce yana so ya karanta computer science saboda in a gidan sojojin in ya karanta computer science zai san irin abubuwa na me. Wani zai ce engineering zai karanta a gidan sojan saboda ya dinga kero jirage da za su dinga zuwa suna hango irin wayannan mutanen ko?
Eh. Eh. Eh.
Yawwa, to kai wanne me kake so ka karanta?
Computer science.
Computer science, masha Allah.
Eh.
To Allah ya dafa ma, Allah kuma ya ma albarka kaji.
Amin.
Yawwa, to amma dai yanzu kaga ana cikin hutu. To me kake yi kai a yanzu a wannan hutun da ake yi?
A hutun nan da ake yi ina yin karatun Alkur'ani a gida kuma yayanmu yana ƙara mana. Idan ya ƙara mana sai mu je mu iya. In mun je mun iya sai a zo a bashi hadda.
To masha Allah, ka ce kana yin hadda sosai na Alƙur'ani.
Eh.
Eh, kaga abokin ya ce shi izinsa shida, kai izin ka nawa?
Ni 5.
Izin ka biyar? Kai damawa da ƙani ne ai, kamar na ga kaman kuɗai ko? Wanka ne ko kuma ƙaninka ne? Waye da wayewa a ciki kai da shi?
Shi ne.
Shi ne wanka, kai lalle kan kaka abin nan. Ka san wani in an cewa da ƙane sai ce ni ne wan, kuma alhalin shi ne ƙane ɗin ko? To kaga wannan shine girmama na gaba ko?
Eh.
Yawa, idan mutum ya girme ka, ka ce ya girme ka, saboda me? Ai annabi ya ce wanda baya girmama na gaba
Zai shiga wuta.
yawwa baya tare da annabi ko? Wanda baya tare da annabi ina zai shiga?
Wuta zai shiga yau. Wato to Allah ya ma albarka. Ka ji ko? Ka dage ka dinga abin nan ɗin shi. To amma dai zan so to kai ma ka ɗan biya mana Alkur'ani ko yaya ne domin abokanmu su ji irin daɗin karatun ka kuma ka samu lada.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allazi khalaqa sab'a samawati dibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut.
Kai, masha Allah, masha Allah. Kai, gaskiya kun ji wani karatu mai daɗi. Dan Allah ga waya ana kira, bari mu ƙara ɗaga waya kafin na je kan abokina ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke tare, daga ina? Shirin Manyan Gobe.
Muna tare da shirin wannan ɗin nan na yara ne?
Eh, shine kuke tare da shi.
In ce zo. Yaro ne zai yi magana da
To bismillah, muna sauraron shi, a bashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Abokina, daga ina, ya sunanka?
Ba a ji.
Muhammad.
Sunanka Muhammad. Kai, Muhammad mai babban suna. Daga wani gari kake, Muhammad?
Muhammad. Imtiyaz Muhammad.
Na'am?
Imtiyaz Muhammad.
In place? Kuna ji me yake cewa?
Daga Bajoga.
Daga Bajoga. To shikenan Muhammad daga Bajoga. Muhammad, karatu zaka yi ko shawarai zaka ba mu abokanmu ko kuma hadisi zaka karanta mana, kai ko ma tatsuniya zaka yi mana?
Karatu zan yi.
To bismillah, yi mana karatun, muna jin ka Muhammad.
Daga Bajoga, jihar Gombe.
Yauwa, eh, Bajoga, jihar Gombe. Ina san Bajoga, ina da wani aboki na ɗan garin Bajoga. Bajoga ma muke ce mai ma. Yauwa, to biya karatunka.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. وذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى.
Masha Allah, masha Allah. Kai Muhammad, Muhammad, Allah ya ma albarka, ka ji ko?
تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Yawwa, yawwa Muhammad, yawwa Muhammad mai ƙoƙari. Muhammad na san so yake sai ya biya ta har ƙarshe suratul A'la ɗin nan ko?
إبراهيم وموسى.
To yau masha Allah. Kai Muhammad, Allah ma albarka. Kaji Muhammad, me nake so ma nema in ce ma to shikenan ma dai kawai ma yanzu gashi ana cewa wai za mu je hutun rabin lokaci, da fatan cewa zaka kasance tare da mu da kai da sauran abokanmu ko? Yawwa, kuma zaka ce ma Yawwa, to shikenan, in mun dawo kaje ko kuma wani ne zai karatu shi ma in daga mai kafa ya kira yayi magana karatun shi abokinmu.
Je hutun lokaci ne.
To shikenan, mun gode ƙwarai. To abokanmu dai gashi muna ga ta ko in ce shirya ɗauko daɗi, mun samu soja a cikin shirin nan, mun samu businessman, mun samu mu mai malama mai koya abinci, sannan mun samu abokina mai koya wasa ko? Yau gashi nan sai wasan shi yake da mic ɗin shi ko? To zan dawo kan shi, saura kuma abokina ɗayan, amma in mun dawo hutun rabin, amma za mu je hutun rabin lokaci, za a sa mana wani abu mu ji, in mun dawo sai mu ci gaba. Don haka abokaina da ni da ku, ku kasance tare da mu sai mun dawo.